Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkamu da kasancewa a cikin shirin labaran Kano daga nan Hausa Post TV. To fa, labari ya fara baza gari a yaran yaɗar gizo akan cewa abinda Aminu Saira ya kashe Mahmud a cikin shirin fim ɗin Labari Na bai dace ba, inda wasu ma sun fara tunanin inda suka tabbatar Mahmud ya mutu a fim ɗin nan, to tabbas za su daina kallon fim ɗin nan, sakamakon fim ɗin zai ɓaci. Sai dai kash, mutane ba su ta bakin fitaccen darakta ba, wato kenan Aminu Saira. Ban san dalilin da ya sa ba, ko kuma ban san wata hanya ya ƙara ɗaukowa ba a cikin wannan shirin na Labari Na. Ya kamata mutane su tsaya su lura akan wannan abu, akan cewa labarin nawa in haidosa yanzu kuma, amma mutane daga yanke hukunci sai su fara maganganu daban-daban, inda wasu ma za ka ji suna cewa gaskiya idan Aminu Saira yana mana wasa da hankali, ba za mu ƙara kallon fim ɗin nan ba. Sun san abin da zai faru, za a iya cewa Mahmud ya mutu, kuma a wani fim ɗin na gaba sai a ce Mahmud ya dawo. To shi kenan, su ne mutane suke cewa idan aka raina musu hankali su ba su yadda ba, saboda ba sa son irin wannan mafarkin, saboda mafarki yana lalata wani shirin fina-finai da yawa. To amma ya kamata mutane mu tsaya mu nutsu mu ga me yasa Aminu Saira ya kashe Mahmud a cikin wannan shahararren fim ɗin mai suna Labari Na. Kar ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda mu daga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shirye.